Rabbi ga bawan kaɗin nan Malam Nasir El Rufa'i, ya ƙaharu tsare shi sharrin masu sanja mai jafa'i, masu aikin ƙwalla sharri safara na dare da sa'i, ƙoƙarinsa a ko da yaushe dai su samu cikin bala'i. In kai kaɗai ne maganin su, ka tsaya masa dan isarka, sabakar aniyar su ɗinnan ta hana su zama a garka. Ko a jirgi ko a mota, inda duk suke mata abuka, baiwa Malam El Rufa'i nasarar kaiwa mataka. Duk wa'inda ya yi wa rana su da sharri sun kabi shi, suka jingina duk halaccin nan da ya yi masu lokacin shi. Sanda ya tsaye kai da fata, inda dai ya yi za su bi shi. A cikin ladabi da ɗa'a ba su san mai tsegumin shi. Ganin sun samu dama babu mai ƙarfi kamar su, sai suke mana izgilanci har da shi da ya taimake su. Ko giyar mulkin matasa da yawa rasa hankalinsu, ya kamata su san da Allah wanda zai iya tarwatsa su. Malam Nasir El Rufa'i na talakawan ƙasa ne, ƙoƙarinsa da faɗi tashin da yake don al'umma ne. Rabbi ƙara tsaya wa Malam El Rufa'i zaman sawa ne, bai wa duk maƙiyansa kunya inda masu rabo su gane. Rusa makircin magautan shi ka hana masa yin sukuni, Rabbi harkar nan farautar su ‘yan baran da maras tunani, wanda su da zama da tashin su gunsu babu abin yaƙini, sai na zalunci da sarrai gunsu shi ya zamo ma'auni. Sun ga zaga kaɗai ta Allah don baƙin san zuciyarsu, matsalar talaka da ‘yancin sako ami yake ba ruwansu. Takamarsu suna da fawa da mu bi su da kar mu bi su, za su kai gaci siyasar su babu adalci gabansu. Babu komai mu da Malam El Rufa'i muna da Allah ya isar mana wanda dan shi duk muke azumi da sallah. Ba mu tsoron mai gadara ko ya ɗaga kara mu ɓalla, tunda dai ƙarshen alewa bai wuce ƙasa ko da ƙwalla.
Wannan ce waƙar da aka yi wa Nasiru El-Rufa'i bayan magautansa sun sa su a gaba, inda aka kai shi wato hukumar EFCC, sannan kuma DSS su ma suka kama shi. Wannan mawaƙin ya fito ya yabe shi sannan a wata mai girma, watan Ramadana, inda hakan yake ta trending. Ku faɗa mana ra'ayoyinku a game da wato wannan baituka da ya masa. Sannan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Wannan tasha tamu mai albarka ta Arewa Duniya TV.